أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah mahalicci, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis a wannan masallaci na Imam Ahmad, kuma a wannan gari namu na Illela, a wannan jiha ta mata Sokoto, a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, littafin da malam yake karantar da mu hukunce-hukunce na shari'a da kuma koya mana ibadodi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni da su bisa ga koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karatunmu muna cikin babul Juma'a, kuma ina sa ran za mu tashi mas'ala ta 10 a cikin wannan babe na Juma'a, wanda ga nawa littafi shafi na 115. Sani ba wannan bugun da ke ga hannunku ko nan ba nawace, sai ku bincika saboda ku gano wurin. 112. Al-mas'alatul ashira, mas'ala ta 10, 112, 112. Al-mas'alatul ashira, mas'ala ta 10 a cikin kitabu sala, kuma a babe na wato ainihin Juma'a. Wannan mas'ala za ta yi magana ne dangane da abin da ya shahi sunnonin Juma'a, shine fi sunanil Juma'a, sunnoni na Juma'a. Mun riga mun yi ta'arifin abin da ake nufi da sunna a babe na malaman usulul fiqh, abin da in kayi zaka samu lada, an gane ko? In kuma ba ka yi ba, ba za ka samu zunubi ba. To wannan sunnoni ne wanda aka tsara aka sanya su a cikin waton al'amari na jama'a, sunnar jama'a. Na farko mala ya ce daga cikin sunnoni na jama'a shine yusannu tabkira ila salati lil husuli ala al ajr al kabir. An sunnanta yake wannan gabar ta farko mun karanta ta, amma za mu koma kanta. An sunnanta at-tabkir, yin sammako, yin jijjibi zuwa sallar juma'a saboda samun lada mai yawa kuma lada mai girma. Domin akwai lada mai yawa mai tarin yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana za a samu idan ka yi sammako zuwa masallacin juma'a. Fa fi hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya zo a hadithin Abi Huraira, ya ce manzon Allah tsira mincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ightasala yawmal jum'ati ghusl al janaba, wanda yayi wanka ranar juma'a irin wankan janaba, thumma raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana. Kamar yadda ce mun karanta wannan hadisi satin da gabata ko, cewa wanda ya sammako yayi wanka ya tafi masallacin juma'a a sa'a ta farko, to zai samu lada kwatankwacin wanda ya sai taguwa ya yi kyautar namanta. Waman raha fi sa'ati thaniya, wanda ya tafi kuma ya maraita a lokaci sa'a ta biyu, fa ka'annama qarraba baqra, kamar wanda ya sai nagine ya yanka ta yayi kyautar naman wannan nagir. Waman raha fi sa'ati thalitha, wanda ya tafi a sa'a ta uku shi ma, fa ka'annama qarraba kafshan aqran, kamar wanda ya sai rago mai ƙahoni babba ya raba namansa. Waman raha fi sa'atin rabi'a, wanda ya tafi sa'a ta biyu ta ainihin huɗu, fa ka'annama qarraba dajaja, kamar wanda ya sai kaza ya raba namanta. Waman raha fi sa'atil khamisa, wanda ya tafi sa'a ta biyar, fa ka'annama qarraba bayda, kamar wanda ya sai kwai ne yayi kyauta da shi. Ladan wanda ya wannan kowanne daga cikin su shi aka kwatan ladan da ka samu idan ka yi sammako ka tafi sa'a ɗaya daga cikin waɗannan sa'o'i, daga cikin waɗannan sa'o'i da manzon Allah ya bayani. Wannan hadisi na Abi Huraira yana bayyana muna watan garaɓasa da za a samu idan an yi sammako zuwa masallacin juma'a. Yace fa idza kharaja al-imamu, idan liman ya shigo, hadaratil mala'ikatu yastami'una adh-dhikra, mala'iku za su halarto a wannan lokacin su rihe fayil fayil da ake rubuta ayyukan bayu, su ma su saurari abin da huɗuba da wa'azi da karantarwa da liman zai yi. An gane ko? To da wannan ne malai yake kafa mana hujja cewa sunna ce mutum ya yi sammako zuwa masallacin juma'a. Wa hadha aidan, kuma ga wani hadisi wanda manzo Allah ya ce man ghassala yawmal jum'ati wa ightasala wa bakkara wa ibtakara kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Wanda duk yayi sammako yayi wanka kuma yayi sammako ya tafi masallaci, to kowace irin zambiya, kowace tako da ya taka zuwa wannan masallacin na jama'ar, wato za a bashi ladar shekara ɗaya, ladar azuminta da ƙiyamun lailin ɗin shekara, ladar azumin shekara da ƙiyamun lailin shekara. Wanda ya wanka ya yi sammako ya tafi masallaci, duk zambiyar da ya yi za a ba shi sakamakon wanda ya yi ƙiyamun laili a shekara ɗaya na ƙiyamun laili ko azumin shekara ɗaya na azumi. Wannan hadisi Imamu Turmizi ya fitar da wannan hadisi wa hassanahu, shi ma Imamu Turmizi kuma ya ainihin watance wannan hadisi hasan ne. Haka hadisi ne da malamai ke ganin shi a mataki na biyu, shine mataki na zama wasu hasan. Wa yusannu al-igtisalu fi yawmiha, an kuma sunnanta yin wanka fi yawmiha ranar juma'a, sunna ce a ƙaulin wasu malamai. Maganganun wasu malamai suka ce wankan juma'a sunna ce, wasu suka ce balma ba sunna ce ba, wajibi ne. An gane ko? Ga kowane musulmi, namiji ko mace. To malam ya ɗauki ra'ayin cewa wannan sunna ce. Man igtasala, ya ce wai sa'a, saboda hadisin Abi Huraira al-madi wanda ya gabata, ya ce man igtasala yawmal juma'a ghusl al-janaba, duk wanda ya wanka ranar juma'a irin wankan janaba. To tunda manzon Allah ya ce duk wanda ya wanka irin wankan janaba, kenan wannan wanka sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutun yayi wanka. An gane ko? Sai dai a mazhaba ta malikiya ana son kana yin wankan nan ka yi ƙoƙarin sadar da shi zuwa ga sallar juma'a. Ga su a ra'ayinsu ba ka yin wanka da sahi, ka ci da kasuwanci, ka ci abinci, ka yi mi, ka yi mi, ka yi mi, sai lokacin juma'a sannan ka tafi. An gane ko? Wai a wayan bagi alhirsu alaihi, Malace ya kamata mutum yayi kwaɗayi wajen raye wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace sunna? Sunnan yin wanka a ranar Juma'a. Wa adami tarkihi, kuma kayi kwaɗayi wajen rashin barin yin wannan sunnar manzon Allah. Ya kamata ka zamo mai kwaɗayin aiwatar da sunnar ta Annabi Muhammad ta wanka ranar Juma'a. Kar ya zamanto kana wasa da wannan sunnar. An gane ko? Kun san da dama waɗanda suna wurin aikin su aka shahiya kawai a wuce a masallacin Juma'a. Wannan buga bulo, wannan saman kwano, wannan gina, wannan kaza. Wannan sunna bai raya ta ba. To bai saba ma Allah ba, amma kuma ya samu gibi wajen samun larar da ya kamata ya samu. An gane ko? Tunda sunna ce. In ku an tafi akan ra'ayi na zama wasu wajibi, to kaga yayi laifi, don barin wajibi laifi ne. An gane ko? Musamman a ce jidudin kullun kai kowace jama'a baka wankan jama'a. To ko da an ɗauke shi a babin sunna, kana wargi da wannan sunnar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Mala ya ce wa bi khassatin li ashabir rawa'ih al kariha, musamman waɗanda Allah ya jarma da warin jiki. An gane ko? Mala ce ya kamata ka yi kwaɗayi wajen raya wannan sunna ta Annabi Muhammad da kuma ƙoƙari wajen rashin barin wannan sunnar. Sai kuma ya ce musamman waɗanda su suna da warin jiki, Allah ya jarrabe su da warin jiki. Kwana ɗaya in ba su yi wanka ba, to ba su ainihin shekwa, watan ba ka iya sansanin warin jikinsu. An gane ko? Akwai rashin lahiyoyi wanda yake da wannan sifa da wannan ainihin halin, wanda duk Allah ya jarraba da warin kashi da suke ciya ko, za ka same shi yana yawan watan wari, dole sai ya yi amfani da turaruwa da yawan wanka da sanya ainihin sabulu wanda yake mai kyau. An gane ko? Wasu rashin lafiya ne, wasu kuma yanayi ne na ainihin ƙazanta, rashin yin wankan sai da manto kullum suna wari. To su musamman su irin su, saboda ba a son su cutar da bayan Allah a masallaci, su musamman ma an fi son su yi wankan da jama'a. Bar ma su ana iya cilasta musu yin wankan jama'a ya zama to wajibi. Dan me? Saboda duk abin da zai saka cutar da wannan wanka idan ya zo wurin sallah, to wannan kaga ba abin da dace ba. An gane ko? Wa min al-ulama'i man awjabahu. Malace daga cikin malamai akwai waɗanda suka wajabta wannan wanka, suka ce wajibi ne, ba sunna ce ba. Kuma maganganun suna da ƙarfi ƙwarai da gaske, waɗanda suka ce wankan jima'a wajibi ne. To in kana kazalik, ka kenan dole ko kana shago ka koma masallaci ka yi wanka don ka raya wannan sunna ta Annabi Muhammad, ko kuma in wajibi ne ka aiwatar da wannan wajibi. Domin shi wajibi in kai za ka samu lada, in ka bar shi kuma za ka samu zunubi, ko ka yi laifi kenan. To hadisi ya tabbata cewa wankan jama'a wajibi ne. Shi ne mana ce li hadisi Abi Sa'id al-Khudri, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an, ya ce ghusulul jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Wankan jima'a ya ce wajibi ne akan dukkan wanda ya isa mahalki, ma'ana wanda abbaliki. Ma dama ka balaga, ka kai lokacin da ake rubuta ma ayyuka cikin fayil ɗinka, ba ka cikin waɗanda an ka ɗauke ma alƙalami. Mutum uku ɗin da manzon Allah ya lisa cewa su ka an ɗauke musu alƙalami. Rufi alƙalamu an thalathatin ko? Daga cikinsu akwai yaro wanda bai balaga ba. To muddin ka kai lokacin shekarun balaga, to manzon Allah ya ce wankan jima'a wajibi ya kai. To abin da sa malamai suka ce sunna ce, saboda akwai wani hadisi wanda ya zo ya ce amma wanda ya wankan wanda ya alwala fa ni'ima yayi. To sai suka ce to tunda an samu wata kalina wanda ya nuna ko da baka yi wankan ba kai alwala, to kenan wancin ya taso daga zama wasu wajibi ya kuma sunna mai ƙarfi. An gane ko? Wala allal qawla bi wujubihi aqwa wa ahwatu. Malaci amma abin da yake nan magana akan cewa wajibi ne wankan jima'a aqwa, wannan zancen yafi ƙarfi.
Wa ahwatu, kuma ya yin kwabarin ya kewaye. An gane ko? Wa annahu la yasqutu illa li udhrin. Dan muka ɗauki wannan ra'ayi mai ƙarfin, to sai ya zama ta kenan wannan wankan baya faɗuwa sai akan wani uzuri. Idan wani uzuri ya gitta wanda ya hana maka yin shi, to shi wannan ba za ka zama mai laifi ba. Amma in dai mun ɗauki wannan ra'ayi na cewa wajibi ne, kuma ra'ayin ya fi ƙarfi, to ina duk mutum ya bar shi ba uzuri ya sa Allah. Allah ya taimake mu. Haka sa mu yi ƙoƙari wajen kiyaye wannan. Hatta mata ma da a cikin gidaje, in lokaci na yayi na wankan, za su yi wankan jama'a. Ko da ba za su je jama'a ba. Ba da suka ce tunda manzo ana ce ala kulli muhtalimin, to kowane musulmi wanda ya balaga to zai wannan wankan. Da haka su ma matan za su kirdadi lokacin jama'a su yi wankan. Kuma ne ce wannan ra'ayi shine mafi ƙarfi, kuma shine wanda yake zai kewayewa ga abin da ake buƙata. Wannan sunna ta biyu daga cikin sunnonin juma'a kenan. Sunna ta uku, wa yusannu at-tatayyibu wat-tanazzufu. An sunnanta at-tatayyib, sa turare. Sunna ce ka tanar turare musamman saboda idan kayi wankan juma'a ka sanya turare. Shi na cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce aka soyanta mishi, an soyanta mai sanya turare. Manzon Allah yana sa turare. An gane ko? Wa bi khasa ma saboda mu'amalar za ka yi da mutane a irin wannan wurin, yana buƙatar kuma ka sanya don ya yi ma ya kare ma wani wasu abubuwa na warin jiki da sauran ababe. Kuma saboda halartar mala'iku a wannan lokacin su ji kamshi daga jikinka, domin su ma suna cutuwa ne daga dukkan abin da ɗan adam suke yake cutuwa. An gane ko? Kamar yadda baka son ka yi sahu tare da mai shan taba saboda warin taba, to su ma ba su son wannan warin taba. Duk abin da yake cutar da ɗan adam tana cutar da su. Shine sa ake son sunna ce ta annabi mutum ya sa turare, ya yi wanka, bayan ya yi wanka kuma ya sanya turare. Watanazzuf, kuma ya zama wanto ya tsaftace jikinsa. At-tatayyub, sa turare kawai. Tanazzuf kuma duk abin da zai ƙara wani tsafta ce ta daban, ta ƙari ce, duk abin da zai ƙara tsaftace jikinka, kama tun daga yanka akahe da yanke gashin da an ka halatta a yanke, gashin lallakowa, gashin mara, gashin ainihin a wannan baki, duka wannan shi cikin at-tanazzuf, tsafta kenan. To wannan sunna ce a ranar juma'a. Wa izalatu ma yanbaghi izalatuhu min al-jismi, da gusar da dukkan abin da ya gaba ya kamata a gusar da shi a cikin jikin ɗan adam wanda bai da daɗin ainihin wato shaƙa ko menene. Shine sai malam ya ba da misali ka taqlimil azfari wa ghairihi, kamar yanke aka da wannan sa. Sunna ciran juma'a ka yanke aka yanka na hannaye, ka yanke an ka yanka ainihin na kwahuwa, ka dibi gashin ka wanda shari'a ta yadda ka yanke. Daga cikin wannan fitra ɗin nan da manzon Allah ya ce al-fitratu khamsun, ababen ɗabi'a da ake son musulunci da musulunci ya tsara a riƙa kulawa da su guda biyar ne. Shine manzon Allah ya ce gashin lallakuwa, gashin mara, gashin baki, sai kuma kwido alkhitan. To kiyaye wa'annan da kula da su shi daga cikin abin da musulunci ya tsara kuma yake so hakan ka in kai za ka samu lada. Shi ne sai mana ya ce wattanazzufu amrun za'idun alal ightisal. Shi tsafta wani abu ne da zai karu ko ya karu alal igtisali akan wanka. Duk wani abin da za ka yi na ƙarin tsafta bayan wanka, to ana kiran shi at-tanazzuf. Bayan ka yi wanka, sa turare yana cikin at-tanazzuf. Yanki aka he, gusar da gashin nan guda uku ko huɗu, duk shi cikin tsafta. An gane ko? Da ladunta aswaki shi ma yana cikin tsafta. Wa yakunu zalika bi qat'i ar-rawa'ih al-kariha, kuma wannan zai kasance ta hanyar yanke dukkanin wari da ake kyama daga ɗan adam.
Wa asbabihi, da kuma abin da ke sababar da wannan warin. Shine malace ka shu'ur allati amara ash-shari'u bi idalatiha, kamar gasu suka, bai ce sha'ar ba sai ce shu'ur, gashi shuka ba guda ba kenan, allati amara ash-shari'u bi idalatiha, wanda shari'a ta yi umarni da a gusar da su. Kenan akwai wadda gashin da shari'a ba ta ce a gusar da shi ba, kamar gashin mi, kamar gashin gebe da bayan ka cire shi sauran gasuka shari'a ta yadda a cire, to a cire su. Wannan sunna ce musamman ranar juma'a. Malati wal azfar da aka yi, wa yusannu khalqul ana, malati an sunnanta aske gashin mara, wa natful ibdi, da cire gashin lallaƙuwa, a zumbutar da shi, a zumbuce shi, a ainihin zumbuce shi, shi a sunna annabi. Kun ga ana sai an ce halqu, aski, amma ba ce halqul ibdi ba. Suka ce don abin da a sunna shine zumbucewa, cirewa, ba askewa ba, a sa a abin da a aske gaba ɗaya. Wa taqlimul azfar, da yanke aka yi, wa hafu sharibi, da rabi da ainihin rage gashin baki, shine shari, shi ma wannan sunna ce, ma'a tatayyibi, tare da sawa turare, li hadithi Salman radiyallahu anhu. Duka wannan saboda dalili hadisin Salman, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito manzon Allah ya yi umarni da yin wannan aiki musamman ranar juma'a. Yace manzon Allah ya ce la yaghtasilu rajulun yawmal juma'ati wa yatatahharu mastata'a min tuhurin wa yadahhanu min duhunihi aw yamassu min tibihi min tibi baitihi. Babu wani mutum da zai yi wanka ranar juma'a sannan ya yi tsalki gwargwadon abin da ya samu na dama na iko, sannan ya shafa mai daga mansa, shine wai dahanu min duhuni, ya shafa mai daga man gidansa, aw ya musu min tibi baitihi, ko kuma ya shafa turare na gidansa bayan ya ƙara wanka. To shine mahallin shahid. A ƙarshe manzon Allah ya ce face in ya tafi duk taka wanda ya yi za a bashi lada ta wanda ya shekara yana azumi, kuma a bashi lada ta wanda ya shekara yana kiyamar laili. A ga ba karamar gara basa ci ba. Qala Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce min tuhurin, kalmar min tuhurin da manzon Allah ya ambata a cikin wannan hadisi, al-maradu bihi at-tanazzufu bi akhadhi ash-sharibi wadh-dhufri wal-'ana. Hajar al-Asqalani da ya zo sharhin wannan hadisi, wanda ya sharhin Bukhari, Fathul Bari kenan, wanda ya rubuta sharhin Bukhari, da ya zo sharhi akan wannan hadisi sai ce abin da ake nufi shine at-tanazzufu, tsabtata, tsabta, bi akhadhi sharibi, ta hanyar cire wato gashin baki, an gane ko, wazufur, da cire akahe, wal'ana, da gashin ainihin watan mara. Yace shine ma'ana wannan hadisi abin da yake nufi kenan. Ranar juma'a ka kiyaye wajen cire su, to in kai wannan kai tsafta, sannan kuma kai wanka. Ga duka dai wannan hadisai suna nuna mana muhimmancin yin tsafta ranar juma'a. Eh? Sati duk. Sati duk ba al'ada ce ba, sunna ce, sati duka cire. Sati duk ka kula ka kiyaye ya aka hayanka suke, yan akwai buƙatar cirewa a cire. Na hannaye na kawa, ya gashin lallakuwa, ya gashin mara, ya gashin baki, duka a cire. Sannan kuma a lazanci turare mai kamshi, sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mala ce Bayan ya faɗi wannan magana ya ce ƙala Ibnu Hajar go min tuhurin wal marad bihi al mubalaghatu fi tanzifi, yana nufin kai matuƙa wajen tsabta. Wa yu'khadhu min atfihi ala al ghusli, kuma ana riƙon wannan ma'ana da manzon Allah ya faɗa a riƙe ta cewa adafi ne akan wanka, bayan wanka ka kai matuƙa kuma wajen tsabta. An gane ko? Annal maradu bihi, abin da ake nufi da shi shine at-tanzifu bi akhadhi ash-sharibi wadh-dhufri wal-'ada. Wannan shine. Sai malai ce sunna ta huɗu daga cikin sunnonin juma'a da ake son mu kiyaye ku yan uwa shine wa yusannu lahu an yalbasa ahsana siyabi. Sunna ce musulmi yayi ƙoƙarin sanya tufafi mafi kyawu, ya kula a daka ranar juma'a, tufafi mafi daraja mafi kima a wurinsa ake son ya ɗauko ya sa saboda girmama sha'airar Allah. An gane ko? A san wani gaya abin da ɗauka kawai ran juma'a dai a yi wankan jallabiya kawai, an bi ɗayan jallabiya an aji ita a cikin ƙasƙantattu cikin kariya, sai an an yi juma'a sannan a da a yi wankan shadda. To wannan ya sa makarantar manzo Allah mafi kyawun tufafi. Hasali ma manzon Allah ya sai wasu tufafi ya tanade su ya aje su, su an mafi daraja da kima aurensa ya aje su kawai daga taro, daga juma'a sai taro ɗaya kisa ya su, bisa ga shawarar Sayyidina Umar. Na makaranta hadisi. Don haka dan juma'a mafi kyawun tufafi ake so a sa, mafi daraja aurenka in akwai su. An gane ko? In son samu kuma su kasance farare in akwai dama. Li hadisi Ibn Umar, saboda hadisi Abdullahi dan Umar da ya ce anna Umar Ibn al-Khattab, lalle babansa Umar dan Khattab, inji shi Abdullahi dan Khattab dan ainihin Umar, ya ce ra'a hullatan sira'a inda babal masjid. Umar ya ga wasu tufafi sira'a wanda aka ɗunka masu alamomi ga ainihin aljihu da wuya da hannaye da kuma abin nan wajen ƙawon, shine hulatun sira'a. Tufafi ne mai yawa inda an kai ma ɗinki, kuma muna ce ka kai zari an yi ma ɗinki mai kyau, an yi ma kaza, an yi ma kaza, an yi ma kaza. To da Umar ya ga wayannan kayan sai ya ga ba su dace da kowa sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, law ishtaraita hadhihi, ai inda ka sai wayannan tufafi, fa labistaha yawm al-jum'a, dan ka dinga sanya ta ranar juma'a. An gane ko? Walil wafdi idza qaddamu alayka, saboda kuma jama'a in an zo za a yi wani taro sun zo inda kake sai ka sanya su. Haka manzon Allah, haka Umar ya ce manzon Allah, kuma manzon Allah bai mai inkari ba. Wannan shine sai Imam al-Bukhari sai ya kafa dalili da wannan hadisi cewa ana son mutum ya sanya mafi kyawun tuwahi ranar juma'a. Tunda da manzo da Umar ya ga manzon Allah wannan magana bai ce a'a Umar ba, ai ba bai kamata mu sanya tuwahi mai ranar juma'a. An gane ko? Faqad istadalla bihi al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo dalili da wannan hadisi rahimahullahu ta'ala, Allah shi masa rahama, ala lubus ahsani siyab lil juma'a, akan cewa ya kamata mutum ya sanya mafi kyawun tufafi ranar juma'a. Ka bi tufafi mafi daraja da kyawu ka sanya ranar juma'a, wannan sunna ce. Faqala, sai Imam al-Bukhari ya ambata a cikin littafinsa ya ce babun yalbasu ahsana ma yajidu, babu da zai bayani cewa an so mutum ya sanya mafi kyawun abin da ya samu na tufafi, mafi kyawun tufafin da ya samu ya sanya su ranar juma'a. Qala al-hafiz ibn al-hajar, ibn hajar shi ma sai ya ce wa wajhu al-istidlal bihi min jihati taqririhi sallallahu alaihi wasallam. Yace dalili da yasa Imam al-Bukhari ya kawo dalili da wannan hadisi saboda taqririn da manzon Allah yi ya tabbatar. An gane ko? Manzon Allah in kai magana bata kamata ba sai ya hane ka. In manzon Allah ya yi shiru ya kawaici bai ci maka a'a ba, to wannan ya yi takariri ya tabbatar kenan. An gane ko?
In manzon Allah ya ga kana abu ya ƙyale ka, to ya yi takariri, ya tabbatar da wannan abin da kai daidai ne. Ko kai wata magana manzon Allah ya yi shiru bai ce maka a'a ba, to wannan ya yi takariri, ma'ana ya tabbatar da halaccin wannan abin. An gane ko? To shine ma da ya ce a Hajar Asqalani ya ce fuskar da ake kafa dalili da wannan hadisi shine taqririhi sallallahu alaihi wasallam, tabbatarwar da manzon Allah yayi li Umar, ga Sayyidina Umar, ala asal tajammul lil juma'a, akan asali cewa dai ana son mutum yayi kawa ranar juma'a, a kula a daka, a sa kayan ƙwarai. An gane ko? Ba haka da yau in kaga mutum ya kula daka ya sa kayan ƙwarai da juma'a, to sunna da yayi, bai zama abin suka ba. An gane ko? Kuma an ci wa'annan tuhahin da Sayyidina Umar ya ba da shawara manzon Allah ya tanade su, kuma ana sai manzon Allah yakan sanya su ne ranar juma'a ko kuma lokacin da ya taro, za a yi wani taro, an yi wasu baki, za a yi manga, sai shi ma sa tuhahi ya abin nan. Kina na son shi ma shugaba ya zama yana da kamala. An gane ko? Yana da personality, ya sanya abin ƙwarai ta yadda zai zama shi da ainihin abin nan. Ba wai abin nan ne ba, ba rashin zuhuri ne ba ka sanya tawayen ƙwarai kana shugaba ce ya kai wani ya bai da zuhudu. A'a, indai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai keɓance wannan tufafi saboda ya sanya irin wannan, wannan yana nuna kimanta wannan rana da kuma kimanta da darajar da aka wannan rana ta ainihin juma'a. Allah ta'ala ya taimake mu. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda maganar manzon Allah da ya ce ma ala ahadikum law ishtara thawbaini li yawmil juma'a siwa thawba mihnati. Yace saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mi aga ɗayanku, mi yasa ɗayanku ba zai sai tufahi kala biyu ba li yawmil juma'a, saboda aje su dan sanyawa ranar juma'a, siwa sauba mihnatihi, bayan tufahin aikinsa, bayan tufahin hidimarsa, shugulinsa da wasu abubuwa da yake yi. Manzo Allah ya ce me yasa mutum ba zai tana tufahi guda biyu ba, ya aje mafi kyawu masu daraja saboda sanyawa ranar juma'a, banda tufahin da yake sayar da kusoshinsa da kayan amin nashi da gina.
Na'am.
Ya tana su tufahi kawai ran juma'a, ranar juma'a yake sayar su.
Wallan kullum da zan kala guda haka.
A wannan in ka hali kawai kala guda. Na ai alal aqalla yake ka tana bi da manzo Allah.
Masu kyau.
In ka da halin da ka haita da guda biyu, almuhimmu dai ka sa mafi daraja masu kyawu ka abin nan. An gane ko? Shi yasa kuwa ga ayyukan liyamai kaga alkebba ta zama kuma suna gare su. Ko ba ba? Da an ta juma'a a sada an da sai a ji. Saboda ita ma ainihin ta da kyawu kuma ta da abin nan sai zaman to kamar an kibance ta ne kawai saboda girmama wannan ranar. To almuhimmu dai abin da ake nufi ko biyu din ko he da biyu ka dai keɓance wasu tufahi mafi daraja wanda zaka dinga sa ranar juma'a. Saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama wannan rana mai daraja, ranar juma'a, don tana daraja, tana da kima a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Wannan dalilai da malamai da malamai kawo guda biyu ya ishe zama dalili akai. Sai ce sunna ta biyar daga cikin sunnonin juma'a, wa yusannu fi yawmiha wa laylatiha al-iktharu min as-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. An sunnanta fi yawmiha, daren juma'a, kamar yau kenan ko? Yawmiha yininta gobe kenan, wa lailatiha da daren juma'a yau kenan ko? Tun daga yau daren juma'a har zuwa gobe an sunnanta yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau manzon Allah salati kullum wajibi ne ma kawo manzon Allah salati, amma dai an fi son ka yawaita salatin daren juma'a da ranar juma'a. An gane ko? Manzon Allah ce ku yawaita min salati musamman daren juma'a da ranar juma'a. Yau manzon Allah salati akwai garaɓasa yan uwa, akwai lada. Ka yi manzon Allah salati ɗaya, Allah zai yi ma salati 10. Ya salatin Allah yake a gare ka?
Salatin Allah fa shine ya yabe ka, ya jinjina ka, ya kambama ka, ya kimanta ka a cikin mafi darajar da waɗanda ke wurin shi, su ne mala'iku. Yau ko sarkin garin ku an ka ce zai yabe ka, ya tashi cikin hadawa ne da mi da mi, ya dinga cewa wani na ƙwarai ne, mutumin kirki ne, kaza kaza, ai za ka daɗi ko? To baranta na Allah ya yabe ka a cikin mala'ikunsa, a cikin halittun da a cikin sama, zaɓi a wurin Allah, sanadiyar kawai kayan manzo Allah salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salatul Ibrahimiyya. In ka iya ka yi shi, in ma baka iya ba ka yi wani salati wanda ka iya. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane ka iya ka dai yi wa manzo Allah salati. Babban abin da zaka wa manzon Allah ya same shi ne yin manzo Allah salati. Dan manzon Allah ce lalle yi salatin ku a gare ni tana kai gare ni a duk inda kuke, duk duniya inda kawo manzo Allah salati za a kai mai salati. Kuma salatin nan saboda girmansa da matsayinsa a wurin Allah, shi ya fara lazumta maka ne shi Allah, kuma ya lazumta ma mala'ikunsa sai manzo Allah salati. Yace inna Allah wa mala'ikatahu ko yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikunsa suna wa annabi salati. Sai da ya fara lazumta ma kansa yau manzon Allah salati, ya lazumta ma halitta mafi daraja a wurin Allah su ne mala'iku, ya ce su wa annabi salati. Sannan ya ce masu imani su yi ma annabi salati. Don haka in kana son ka zama cikin masu imani, to ka zama ma cikin masu yin manzan Allah salati, masu ma yawaita yin manzan Allah salati. Kuma wallahi duk mutumin da ya yawaita yin manzan Allah salati da gaske, Allah zai gwada mai annabi a cikin mawalki. Duk wanda ya ga annabi a cikin mawalki, in ji manzan Allah, to lalle tabban ni ne shaidan bai kama da ni, kuma za a gani gobe alkiyama. Duk wanda ya ga manzan Allah gobe alkiyama, mun san makomarsa shine shiga aljanna. Wallahi ƴan uwa, duk wanda ka yawaita manzan Allah salati da gaske, wallahi Allah zai gwada mai cikin mawalki. Wannan mujarrab ne. Wata rana muna karanta su a islamiyya, saboda yawan yawan manzo Allah salati, ina ɗauka hadisi. Ka san ai ko ka zo ka kama qala sallallahu alaihi wa sallam, yin manzo Allah salati ne. Shi yasa Imam Ahmad ya ce ai Ahlus sunna sun fi kowa yawa annabi salati. Aka ce to dan me? Yace saboda su sun kai kowa karanta hadisan manzo Allah. To da ka ce qala rasulullahi, sai an ce mi sallallahu alaihi wasallam. To wannan salati ne ga annabi. Yace don hakan ga shi hujja ta cewa Ahlus sunna sun yi kowa mana annabi salati. Wallahi malam, saboda yawan karatu hadisi, kusan aji shidda kullum sai ka karanta da kowa hadisi cikin shi, ka zo kai ta yi, kana ta yi, kana ta amsa, sai sun iya san zaka amsa. Wallahi malam, sai ni waye gari ko cikin kwana jin nake ina cewa qala sallallahu alaihi wasallam. Wallahi a wannan lokaci sai da Allah ya gwada min manzo Allah a cikin kwana sallallahu alaihi wasallam. Zaka duk wanda ya wuta manzo Allah salati, Allah zai gwada min manzo Allah a cikin mulki. Kuma kun san duk wanda ya ga manzo Allah, manzo Allah ne. Yace domin shi dan la ya tamasa bi, bai kama da ni. Allah ya sa maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kawai ka yawaita ka ci gaba da yi, babu adadi.
Babu adadi. Shi yi ma annabi salati bai da adadi.
Akwai mata an kai adadi kaza zuwa kaza.
To malamai suka ce duk inda ka ji ana cewa kai adadi 100, kai adadi 200 ko uku, to wannan wani harka ce kawai ta malaman ibbu. Amma dai shi tasbihi da manzon Allah iyakance 33 takbiri, to wannan bisa ga wannan tsari haka yake. Amma duk ana cewa kai kaza 100 ko 200 ko 1000, duk wannan wani tsari ne kawai na bid'a. Amma shi salatin annabi bai da adadi wajen yi, amma akwai lokacin da zai shigo cikin tsarin azkar, wannan shi adadi. Kamar haka a cikin azkarus sabah wal masa, Kaga akwai inda zaka yi sau 10, ko ba haka ba? To amma shi in baka manta, ai manzo Allah da kai ne ya ce wannan duk yamin salati ɗaya, man salla alaihi salatan wahida sallallahu biha ashara, wanda yamin salati ɗaya to Allah zai mai 10. To kai tai ba adadi yau manzo Allah salati, kamar istighfari bai da adadi, sai dai in ka zo wajen tsarin gabatar da wani azkar inda an kai mai iyaka, to nan sai kai mai iyaka. Misali kamar cikin azkarus sabah wal masa, azkarun da za ka yi da sahar maraice, kaga na a ciki an ce za ka yi manzo Allah salati 10, ko da sahar za ka yi 10, wacce za ka yi 10. Kamar yadda shi ma istighfari na akwai iyaka ko za ka yi 10 sai za ka yi 10 maraice, amma ba ana nuna ne shi kenan da kayi wa'annan ka kare ba. Ka samu cikin dare ka tashi ka yi, ka samu bayan sallar farilla ya kare, ka kare azkarin da kamata kai, ko kuma kai ta ma'anar salati. Kuma yana daga cikin ladabin addu'a, kafin ka yi addu'a ana son kaiwa manzo Allah salati. Shi ma wani kamun kafa ne, wani wasila ce. Yana cikin tsarin abin da ke sawar addu'a ka samu karbuwa a wurin Allah tabaraka ta'ala, ka gabatar da yi ma annabi salati. Tunda wani manzon Allah ya iske shi ina addu'a, yana ƙara sallah kawai sai daga hannuwa, sai manzon Allah ya ce wancan ya gaugawa, ya sauri wurin yin addu'a. Sai ce a ɗayan ku zai addu'a ya yi ma annabi salati, ya yabi Allah, ya yi istighfari, sannan ya roki Allah bukatarsa. A ga yawa annabi salati in ji manzo Allah, sannan ya yabi Allah, ma'ana ya karanta asma'ullahi husna, wayannan sunan da ke domin su sun ƙunshi suna ne ga Allah, kuma yabo ne ga Allah, jinjinawa ne ga Allah, gwargwadon abin da ka iya. Sannan ka yawaita istighfari, sannan ka roki Allah bukatarka. Allah ya taimake mu. Haka a kore rai daban-daban wanda suna tattanadi yi wa annabi salati. Kin za kun ga an zo za a gabatar da addu'a sai a ce ai ma annabi salati, ko ba ka ba? In za a daura aure sai a ce a annabi salati, sannan ayi addu'a. Duk ayyukan da za a yi na alkhairi sai in za a ɗauka a ce a annabi salati. Wannan sunna ce ta annabi. In ka yi tahiyya ka yanka sallame, an sunnanta kawai annabi salati ka yanka sallame. Haka wurare daban-daban saboda muhimmancin wannan salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka babu shakka akwai alkhairi mai yawa ga mutumin da ya mutunci yi ma annabi salati, kuma wallahi yana samun karɓuwar addu'o'insa muddin ya yawaita ma annabi salati da yawan istighfari. Allah ya karɓa mana addu'o'in mu. An ce lokaci ya, amma dai mu yi hankuli mu kare sunnonin ga sai mu tashi. Na'am, sunna ta shidda shine wa yusannu an yaqra'a fi fajriha fi salati bi suratay sajda wal insan. An sunnanta ranar juma'a a sallar asuba ta ranar juma'a mutum ya karanta wa'annan surori guda biyu, suratul sajda sannan kuma suratul insan, hal ata alal insan. Wa'annan surori in mutum ya iya su, ana son sallar asuba ta ranar juma'a mutum ya karanta su. Don mi? Saboda ranar juma'a rana ce mai daraja, rana ce da manzon Allah ya ce idan sahiyar juma'a ta yi babu wani tsuntsu da ke hira a cikin sama, babu wani gulbi, babu wani icce, babu wata halitta da ke sama ko ƙasa face za ta shiga cikin tashin hankali da ɗarɗar da tsoro har sai inin juma'a ya wuce, tsammanin za a tashi alƙiyama a cikin wannan juma'a. Yace illa ɗan adam da aljani shi ɗaya bai cikin wannan tsoron, su ɗaya kan gararen da babu ruwansu. Don haka ranar juma'a Allah ya sanya alƙiyama ta kasance ranar juma'a. Su kuma wayannan surori guda biyu dukansu suna magana ne akan alƙiyama. To saboda a tunatar da kai ka san kowace rana ce da kuma abin da rana ta kunsa, don haka manzon Allah yake yawan ta karanta suratul sajda da kuma hal ata alal insani hin min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, domin dukan suna bayani akan al'amarin tashin kiyama. Suna ce ga wanda ya haddace ya iya ya karanta a ainihin raka'a ta farko, ya karanta a sajda ta biyu, ya karanta kuma hal ata alal insan. In akwai dama ya iya, in kuma bai iya ba wannan ba da hindi. An gane ko?
Lima wazibatihi sallallahu alaihi wa sallam ala zalika, saboda nacewan manzon Allah, ya nace a rayuwarsa duk juma'a sai ya karanta, ran sahih juma'a a sallar asuba sai ya karanta wa'annan surori guda biyu. An gane ko? Ala zalika. Wa fi yawmiha, a cikin yinin kuma sunna ce mutum ya karanta bi suratul kahfi. Suratul kahfi, ka samu dama ranar juma'a ka karanta wannan sura. Akwai albarka, akwai haske, akwai alkhairai da Allah yake tabbatar suwa ga yawan karanta wannan sura a wannan rana, suratul kahfi. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, har zuwa ƙarshe. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa man qara'a suratul kahfi, duk wanda ya karanta suratul kahfi yawmal juma'a, ranar juma'a, sada'a lahu nurun min tahti qadmihi ila anani samai yudhi'u bihi yawmal qiyamah wa ghufira lahu ma bayna al-jum'atayn. Yace manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan sura suratul kahfi, wanda bai iya bai kuri ayata, wallahi akwai garabasa da ake samu karanta ta ranar juma'a. Duk wanda ya karanta ta ranar juma'a, wato Allah zai firkar da wani haske daga cikin ƙasan dugadugansa, hasken ne ya kere shi ya cikin sararin samaniya, kuma da shi Allah zai haskaka mai gobe alƙiyama. In an tashi alƙiyama kowa na cikin duhu, to kai Allah zai haskaka ma sanadiyar wannan sura da kake karantawa. Wa ghufira ma baina juma'atayn, kuma za a gafarta mai zunubin da ɗauka tsakanin wannan juma'a zuwa juma'a mai zuwa, musamman ƙananan zunubai da bawa suke aikatawa. Ya kai bawa Allah, ko zunubin ga ɗaya da za a gafarta ma tsakanin wannan juma'a zuwa cin juma'a, wallahi ba ɗan ƙaramin alkhairi ne gare ka ba. Balantana wannan hasken da zai fito da ƙasan dugaduganka a sararin sama, kuma Allah zai tanadi wannan hasken ya zamo shine haske gare ka gobe alkiyama. Ai kun sani mutanen kirki da haske ne Allah zai bambanta su da sauran mutane ko? Can ina nake cewa yawma yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim ko yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana har zuwa ƙarshe. Ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya haske a gaban masu imani, suna tafiya cikin haske, suna tafiya cikin haske, suna cewa ya Allah ka cika mana hasken mu kan mu shiga aljanna. Shi haske ake buƙata gobe alkiyama. To karanta wannan sura a wannan rana tana daga cikin dalilan da ake samun haske gobe alkiyama. Kowane lokaci ne ya zama to ne kada ka yadda ina shi ne shi wuce. An gane ko? Sunna ta bakwai: wa yusannu liman dakhala al-masjida yawm al-jum'a alla yajlisa hatta yusalli rak'atayn. Sunna ce idan mutum ya shiga masallaci ranar juma'a kada ya zauna sai ya sallar raka'a biyu. To a kiyaye wannan sunna. Ko da ko limai na huɗu ba ce, za ka tashi kai wannan sallar. Hasali ma manzo Allah yana huɗu ba ya ce wani tashi sallar ta nafila. An gane ko? Amma a mazhabin malikiya ba a yi sai a inda ka iska na nan. Yace li amrihi sallallahu alaihi wa sallam bidhalika, saboda umarnin da manzon Allah ya akan wannan, ya ce a tashi ayi sallah nafila raka'a biyu. Wa yujizu fihi ma, amma kuma ana son mutum ya takaita karatu a cikin su. Idan kana al-imamu yakhutubu, idan ka tarar liman shi na huɗu ba, za ka yi, amma kuma za ka yi su gajejjeru ka zauna. Sunna ta ƙarshe ta takwas: wa yusannu an yukthara min ad-du'a'i, an sunnanta mutum ya yawaita addu'a a ranar juma'a. Wa ya taharra sa'atal ijaba, kuma yayi ƙoƙarin kirdadon wannan lokacin da Allah yake karɓa addu'ar bayan Allah ranar juma'a. Saboda darajar wannan yinin na juma'a, Allah ya sanya wani lokaci a cikinsa, takaitaccen lokaci ne wanda manzon Allah ya ce babu wani bawa musulmi da zai dace da wannan lokacin yana roƙon Allah a ciki, face duk abin da ya roƙi Allah a wannan lokacin, buƙatar duniyar lahira, sai Allah ya biya masa. Wannan lokaci kuma malamai sun tattauna, nassi Ya tabbatar da cewa ɗan lokaci ne daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana shine lokacin. Wasu maluma suka ce sa'a ce, awa ɗaya ce kafin faɗuwar rana, kuma ba a nafila a lokaci. Ka zo ɗaya ka yi alwala, ka zamna, ka yi ta addu'a, ka yi ta roƙon Allah, ka yi ta yi ma'anar salati, kana addu'a, kana roƙon Allah. Wannan lokacin manzon Allah ya ce babu wata addu'a da za ka yi ta duniya ko ta lahira face sai Allah ya biya maka bukatarka. Ina ƴan uwa ƴan kasuwa wanda kasuwanci ya dame ma, wallahi wannan lokacin yana da ta'asiri ƙwarai da gaske. Akwai wani bawan Allah ɗan kasuwa ne, abubuwa sun dame mai, ya shiga matsi ƙwarai da gaske. Ne aza ga wannan shawara, kuma shi Allah ya taimake shi. Duk jima'a bayan halal asar, wallahi ko da aka magariba yana canza shi addu'a. Wallahi ma na sanadiyar wannan abin da yake, Allah ya warkar da shi. Ana biya ta bashi, ya biya, Allah ya ban kuɗin arziki. Ni ne ba shawara. Wallahi mana kuma yace wallahi shawara nan tare sha na ina kallo na yanzu. Wallahi mana, wallahi mana, wallahi loki. Don haka ni na yarda manzo Allah ya gaskiya, kuma shi ma ya yarda manzo Allah ya gaskiya. Za ka ga eh mu ma mu yadda. To, assalamu alaikum warahmatullahi. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.